To jama'a, da alama fa burin Bibiana cika, domin ko Very Dark Man ya ji saƙonta kuma ya yi bidiyo a kanta. Kamar yadda kuma sani fa, 'yan kwanakin nan Bibiana, wadda aka fi sani da Queen of Update, ta fito tana yin kuka sakamakon cin fuskar da ake mata a arewacin Najeriya. Ta buƙaci Very Dark Man da sauran 'yan kudu su fito su taya ta neman 'yancinta. Sakamakon cewa wasu dama daga cikin arewacin Najeriya sun kasance fa suna cin fuskar ta kuma suna cin zarafinta. Ai ta kira shugaban ƙasar Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, ya sanya bakinsa game da cin fuskar da ake mata. Sakamakon cewa wasu na fitar da bidiyo kanta da aka yi da ita a tsirara suna watsawa a duniya. Da ƙari ta kira arewacin Najeriya akan ba sa riko da addini, sakamakon cewa suna kirarin cewa suna riko da addini, alhali sun fito suna fitar da bidiyo kanta na tsirara. Ga waɗanda ba sani fa, Bibiana ta kasance ana kiranta da Queen of Update, wato mai fitar da bidiyo kan mutane da suka yi a sirranci. Ta fito tana nuna wa duniya irin abubuwan da mutane suka yi a ɓoye ko kuma ba su so a sani. Kuma a lokacin fa mutane ke mata wa'azi ta daina yin waɗannan abubuwan, domin Allah baya so ana fallasa sirrin bawansa. Kuma laifukan da mutane ke sun kasance tsakaninsu da Allah ne, kuma Allah na iya gafarta musu. Bayan da ta ɗauki tsawon lokaci tana waɗannan bidiyo kan na fitar da sirrukan mutane, nan take ita ma aka fara fitowa da sirrukan bidiyo kanta. Har aka fara yaɗa bidiyo kansa suna yawo gaba ɗaya, ana fara kira mutum cewa fa ga Queen of Update, ita ma update ɗinta ya fito. Bidiyo ya ɗauki tsawon shekaru fa da fitowa, amma har yanzu yana yawo a social media sakamakon cewa wasu dama daga cikin mutane suna ƙara posta shi. Dalilin suna faran Bibiana matuƙar ɓaci har ta fito tana neman 'yan kudu su taya ta neman yaƙin 'yancinta domin ganin cewa ta ƙwace 'yancinta daga hannun 'yan arewacin Najeriya. A yau da Very Dark Man fa ya ji kokinta kuma ya bidiyo akan ta inda yake bayyana cewa shi ya kasance ba ruwansa. Sakamakon cewa shi ma ya bibiya kuma ya ji abubuwan da take, don haka baya goyon bayanta. Bidiyo ka guda biyu ne akan ta, har a cikin wannan bidiyon yake bayyana cewa Bibiana ta kasance Queen of Update ce. Kuma ya ce bidiyo kan ya tsince su ne daga pejin ta inda take tallar maganin kayan mata. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin comment ɗin da na ɗauko daga wasu daga cikin 'yan kudu suke mata. Kuma ɗaruruwan comment ne fa daga 'yan kudancin Najeriya, amma babu wanda ya comment mai kyau a kanta. Kamar da kuke gani, wanda yake cewa wannan za ta yi da na sanin kiran ma Very Dark Man a cikin wannan batun. Wannan abun ya ishe mu wa'azi kuma ya kamata mu ɗauke shi a matsayin wa'azi. Allah ya ɗauki alƙawarin dukkan wani bawa da ke tona asirin bawansa sai ya tona asirinsa. Wallahi gaba mu babu wanda a tsarkakaki, gaba mu muna aikata laifi ga Allah. Idan ka san kana da wannan rayuwa, ka yi ƙoƙari ka canja ta, domin wallahi idan Allah ya kama ka ba za ka ji da daɗi ba. Allah Ubangiji ka sa ya zama izina da sauran masu irin waɗannan halin. Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani. Allah ka yi mana jagora.